Assalamu alaikum masu sauraro.
Kurci wannan tambaya sai idanun Ishirima suka ciko da ƙwalla, ta zubar da hawaye, sannan ta ce, "Ai dole ne ne gagarumin farin ciki a wannan dare, domin yau ce ranar farko da sawun ƙafafuna za su taka ƙofar gidan nan tun daga ranar haihuwa ta kawo yanzu. Yau ne ranar farko da idanuna za su fara yin arba da sararin samaniya su ga irin yanayinta. Yau ne farko da idanuna za su ga siffar bishiyoyi da ƙoramai da duk abubuwan halitta da ke cikin daji. Amma da sai dai na ji labarinsu a bakin mahaifiyata ko a bakin mahaifina." Lokacin da Gimbiya Ishirima ta zo nan a zancenta, sai tausayinta ya kama ƙaura Shaddat. Nan take ya ji ya ƙara kamuwa da tsananin ƙaunarta fiye da koyaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba, Shaddat ya miƙe da sauri, suka nufi hanyar fita daga falon da sauri shi da Ishirima. A lokacin da Ishirima ke tawaigen mahaifiyarta, suna yi wa juna dariyar farin ciki tamkar an yi musu babban albishir na cika burinsu na duniya. Haka dai Shaddad da Ishirima suka jera suna ta tafiya a cikin gidan har suka wuce ta cikin gaba ɗayan ƙofofin gidan suka iso ƙofar ƙarshe. Ko da Ishirima ta sa ƙafafunta a waje suka taɓa ƙasa, sai ta ɗaga kanta sama ta fara da kallon sararin samaniya. Da yake a wannan lokaci akwai hasken farin wata kuma ga taurari a sama birjik ba adadi. Sai wani irin sabon farin ciki ya lulluɓe ta saboda tsananin kamuwa da sha'awar ganin yadda yanayin sama take. Ishirima ta ci gaba da kalle-kalle tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. A wani lokacin ne wani badakari ya taho gare su da dawakai biyu duka farare ƙal masu ban sha'awa. Shaddad ya tare shi da sauri ya karɓi dawakan, sannan ya dubi Gimbiya Ishirima ya ce, "Ya shugabata, ai sai ke hau kan ɗaya daga cikin dawakan nan domin mu hanzarta zuwa dajin Ofil." Ishirima ta dubi Shaddad cikin tsananin mamaki ta ce, "Yau ne fa ranar farko da na fara ganin doki a rayuwata, ban taɓa hawansa ba. Ta yaya kake tsammanin zan iya hawa kansa har na iya sarrafa shi?" Yayin da Shaddad ya ji wannan batu sai dube ta ce, "Idan har maza masu dakakkiyar zuciya na burge ki, me yasa take zuciyar ba za ta dake ba ta bar tsoro? Ki kwatanta a ranki yadda ake hawa doki da sarrafa shi, ki ƙudurce kin iya, sai ki ga kin iya ɗin." Kurjin haka sai kawai Ishirima ta kama linzamin ɗaya daga cikin dawakan ta ɗora ƙafarta guda a kan likafa. Kawai sai ta yunƙura ta haye saman dokin ta zauna. Tana zama kuwa ta sake sakar masa linzami. Take dokin ya zabura da ita ya nasa cikin dawa a guje. Cikin hanzari da mamaki Shaddad ya ɗane ɗaya dokin ya bi bayanta. Tafiyar da suka yi bata kai rabin sa'a ba suka iso dajin Agufil. Kai tsaye Shaddad ya nufi wani ƙaton dutse, Ishirima na biye da shi a baya bisa na dokin. Da isar su gaban dutsen sai suka sako daga kan dawakansu a lokaci guda. Shaddad ya ɗaura dawakan a jikin wata bishiya sannan ya je gaban wannan ƙaton dutse ya durƙusa bisa gwiwansa yana mai fuskantar dutsen, ya lumshe idanunsa yana yin 'yan addu'o'i a cikin ransa. A wani lokacin ne Ishirima ta lura da cewa shi wannan dutse wanda Shaddad ya durƙusawa a gabansa yana bauta masa yana da siffa ne irin ta giwa. Bayan Shaddad ya gama addu'arsa sai ya miƙe tsaye da nufin su koma gida. Ishirima ta dakatar da shi ta dube shi cikin tsananin mamaki ce, "Ya kai dirkar birnin Misra, ni a sani na kuma a yadda na sami labari a wajen mahaifiyata, gaba ɗaya mutanen ƙasarmu rana suke bautawa, kai me yasa kake bautawa wannan dutse mai siffar giwa?" Cikin tsananin mamaki Shaddad ya dubi Ishirima ya ce, "Yaya aka yi kika san giwa har kika gane cewa wannan dutse na da siffa irin tata, alhalin ba ki taɓa ganin giwar ba?" Ishirima ta yi murmushi ta ce, "Ai mahaifiyata ta siffata mini duk irin dabbobin da ke cikin daji kuma ta biya mini sunayensu na haddace su, haka ma tsuntsaye, don haka bai kamata ka yi mamaki ba. Yanzu sai ka amsa mini tawa tambayar." Shaddad ya ajiye zuciya ya ce, "Abin da ya sa kika ga ni ba na bautawa rana sai wannan dutse mai siffar giwa shine na tsaya na yi nazari, na fahimci cewa da rana da wata da ruwan teku da wuta da duk duwatsu duk abubuwan waɗanda suna iya rayuwa ko kuma su ɓace a daina ganin su a koyaushe.
A tunanina Ubangiji wanda ya cancanci a bauta masa dole ne ya zamo mai wanzuwa a koyaushe. Saboda me mutane za su rinka bautawa abin da baya wanzuwa a koyaushe, ko kuma ba za su iya kare kansu ba daga wata musibar, ko kuma ba zai iya kare kansa ba daga wata musibar? Wannan dutse da kika gani mai siffar giwa a tarihin ƙasar nan ya fi shekara 1000 a haka, ba a taɓa zuwa an same shi ya gutsire ba ko ya sauya wuri ba. Bisa wannan dalilin ne na ji na yi imani da shi a zuciyata, kuma na gamsu cewa shine Ubangijin da ya halicci rana da wata da ruwa da wuta da tarin sauran halittu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga wani kyakkyawan saurayi a cikin shiga ta kamala ta fararen tufafi ya bayyana tsulum a gabansu tamkar daga sama ya faɗo. Duk su biyun sai suka ji tsigar jikinsu ta tashi, suka ji tsoro ya baibaye su. Kyakkyawan saurayin ya dubi ƙaura Shaddad ya ce, "Kai canka ya kai wannan sadauki. Hakika kai ma ka jahilci wane ne Ubangijin gaskiya. Shin shi wannan dutse da kake bautawa yana iya kare kansa daga ruwan kogin nan da ke fantsamowa ya zuba a kansa? Shin wannan dutse na iya kare kansa daga alamun tsufa da sauya launi saboda daɗewa a ajiye a nan? Lallai Ubangiji ba zai zamo gajiyayye ba. Shin ka taɓa roƙon wannan dutse buƙata ya biya maka ita? Ka sake nazari ya kai wannan sadauki, lallai akwai Ubangijin da ya halicci wannan dutse, kuma shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da duk abubuwan da ke cikinsu. Wanda duk ya yi imani da shi ba zai tozarta ba duniya da lahira, kuma zai yi masa jagora a cikin al'amuransa. Ya kai Shaddad, ka yi imani da Ubangijin gaskiya idan har kana son ka sami nasara bisa gagarumin aikin da ke gabanka na kare rayuwar Gimbiya daga sharrin Sarki Amzat na birnin Turkiya. Yayin da kyakkyawan saurayin ya zo nan a zancensa, sai ƙaura Shaddad ya dubi saurayin ya ce, "Ya kai wannan bako ma'abocin fuska mai haske da kwarjini, yaya aka yi ka san ni? Kuma ya aka yi ka san al'amarinmu alhalin kai bako ne na wannan ƙasa, ba mu taɓa ganin fuskar ka ba? Ga dukkan alamu ma kai matafi ne tun daga kanan rataye da jaka a bayanka gami da battar ruwa. Wai shin ma daga ina ka fito, kuma ina ka dosa, sannan ina abin hawanka, ko a daji ya kasa?" Sa da kyakkyawan saurayin ya ji wannan tambayoyi sai ya yi murmushi sannan ya ce, "Ya kai Shaddad, kai sani cewa ni ba kuwa ba ne face bawan Ubangijin gaskiya. Tabbas ni matafiyi ne, amma ba ni da wani abin hawa face ƙafafuna. Ban fito daga ko'ina ba, kuma na nufi ko'ina a cikin wannan duniya. Ban da wani aiki face na yaɗa addinin Ubangijina wanda shine Ubangijin gaskiya. Shawarar da zan baka ita ce ka jarraba yin imani da Ubangijina kuma ka nemi taimakonsa yayin da kai arba da Sarki Amzat. Tabbas za ka sha mamaki, amma kada ka kasance mai bijirewa Ubangijina bayan buƙatar ka ta biya. Ka yi saɓonsa, muddin ka yi hakan, ni kuma na yi maka alƙawarin cewa zan dawo gare ka na koyar da kai yadda ake bauta Ubangijin gaskiya domin ka rabauta duniya da lahira. Da wannan furci nake yi maka bankwana, sai na dawo gare ka idan har baka saba Ubangiji na ba." Ko da gama wannan furci sai Shaddad ya ce, "Waɗanne abubuwa ne zan kiyaye don kada na saba Ubangijin gaskiya?" Saurayin ya ce, "Kada ka yi tarayya da shi da wasu ababen halitta, kada ka sadu da ‘ya mace, kada ka sha giya. In dai ka kiyaye waɗannan abubuwa uku, lallai zan dawo gare ka. Ko da saurayin ya gama wannan jawabi sai ya nufi cikin teku kai tsaye, sai gashi yana taka teku da ƙafafunsa yana tafiya a kanta tamkar mai tafiya a kan turba, har ma yana dogara sandarsa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Shaddad da Ishirima tsananin mamaki kenan, suka ji zuciyarsu ta aminta da wannan saurayi. Nan dai suka ci gaba da kallonsa har ya kulle a kan tekun suka daina hango shi. To masu sauraro, shin ƙaura Shaddad zai kiyaye dokokin da wannan saurayi ya gindaya masa, kuma zai yi imani da Ubangijin gaskiya? Wani irin azababben yaƙi za a yi tsakanin ƙaura Shaddad da Sarki Amzat na birnin Turkiya idan ya zo ɗaukar Gimbiya Ishirima? Idan Ubaidu ya gama baiwa Abu Auzar labarin ƙaura Shaddad, Abu Auzar zai yarda a baiwa Shaddad Auzar domin ya bashi horon yaƙi? Wace irin gagarumar ɗaukaka da bajinta Sadauki Auzar zai yi idan ya girma ya cika saurayi? Shin Auzar zai yi yaƙi da Sarki Amzat a nan gaba? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin ƙarar kwana littafi na biyu domin jin ci gaban wannan Ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Saleh da na karanta muku littafin nake ce masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin ƙarar kwana littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun wani wahalar da kanku ba. Za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.